Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi cewa duk sanda mutum ya addu'a, kada ya yi tunanin cewa ba amsa ba. Manzo Allah ya faɗa addu'a ita a mataki uku take. Ko dai idan ka roƙi Allah abu, ko dai a baka sannan ka ga abun. Mu ba haka muke so ba a namu fahimtar. A mu kawai muna roƙon Allah abu, Allah ka bani wannan loudspeaker ko ka ban wannan kyamara, kawai gobe in ga an bani kyamara. Mu a haka muke so.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa wa. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Tafarkin Tsira. Mun yi maganganu akan tafarkin tsira, yau kuma maganar da za mu yi ita ce shine wato akan ɓangaren azumi, kamar abin da yake shafi ƙiyamun laili, a mutum ya tsaya idage sosai. Mun samu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan watan azumi ya zo, wato ibadar daren da yake yi ninninka ta yake yi. Kai idan ma an kai 10 ƙarshe ma, 'yan shimfiɗan ma da ake abin nan nannaɗe ta ake a jingine ta a ci gaba da tsayawa. To dan uwa, kar mu tsaya mu ce za mu zauna mu ta kallace kallace muna ɓata wa kanmu lokaci, gashi muna da buƙatu burjik. Wato mu tashi mu tsayawar dare. Mun samu a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsayawa, yana tsayawar dare sosai har kafafuwansa suke kumbura. Sai yana na Aisha ta ce, "Haba ya Rasulullahi, a ta kallafa wa kanka wannan, gashi Allah ya yi maka gafarar abin da ka gabatar na zunubai inda ka yi da kuma wanda za ka yi shi nan gaba inda ka yi, ma ta kaddama min zambika wa ma ta akhara, gashi Allah ya ma gafara." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bata amsa da cewa, "Afala akunu abdan shakura, yanzu ba zan zama bawa mai godiya ba saboda Allah ya min wannan?" To kun ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan ma yana tsayawa yana yin wannan ibada dan a mataki na godiya. Bare mu kuma da ba ma garantun komai muke da shi ba, ba mu da garantun komai, amma sai mu zo mu share baki kawai mu ta bacci, ha sai ka tashi ba ka tashi a sahur da kyar. Yan uwa, mu tsaya mu sake dantse, abubuwa sun cuɗe mana da yawa. In ba mu tashi ba, mu tashi. Lokaci ne wanda Allah yake cewa ina mai nema in bashi, ina mai neman kaza in bashi, ina mai yin kaza in bashi, ina mai neman gafara in gafarta masa. Kai kana bacci, kai kana bacci, ka zama kusala, ya kusala. Yan uwa, ya kamata mu tashi mu dage mu tsaya wa dare, mu ninninka abin da ake yi. Gashi nan ga tarawi nan, ga qiyamul laila a gidanka, ga tuhajjud ma ana fita ana zuwa ana yi. In ma ba za ka je tuhajjud din ba, to har ka zo gida ka kwanta kai ta bacci. Tashi kai ma a gidan naka ka tsaya ka yi ibada, ka yi sosai, ka roki Allah kamar ranka zai fita. Lokaci ne da Allah yake bayarwa, lokaci ne da aka yi maganar cewa an buɗe ƙofofin aljanna, an kulle ƙofofin gida, ƙofofin wuta. Wato har abada ana nuna wa mutane su gane abin da Allah yake nuna mutane. Allah fa baya nufin ya azabtar da mu. Allah fa ba nufin sa ya mana azaba ba. Kullum Allah neman mu yake da imana gafara, neman mu yake. Wa cikin hadisi yana cewa ma wato Allah yana fushi da wanda baya roƙasa. Mu tashi mu tsaya mu roƙi Allah. Allah ya yi alƙawarin in mun roƙe shi zai amsa mana. Ud'u rabbakum astajib lakum, haka Allah ya ce. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li man yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni, ku nemi ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ya ce wa manzo Allah, idan bayina suka tambaye ka wai ina ya ubangiji ga ina ubangiji na ya ce ina ku cika gaya musu ina nan daura da ku kuma ina amsa addu'a ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi cewa duk sanda mutum ya addu'a, kada ya yi tunanin cewa ba amsa ba. Manzo Allah ya faɗa addu'a ita a mataki uku take. Ko dai idan ka roƙi Allah abu, ko dai a baka sannan ka ga abun. Mu ba haka muke so ba a namu fahimtar. A mu kawai muna roƙon Allah abu, Allah ka bani wannan loudspeaker ko ka ban wannan kyamara, kawai gobe in ga an bani kyamara. Mu a haka muke so. To ko addu'a ko a yi ma haka, ko kuma idan ka roƙi Allah na biyun ya canja maka da abin da ya fi kyamara alkhairi a tare da kai, ya baka wani abu daban da ba kyamara ba wanda ya fi wannan alheri.
Ko kuma abu na uku, idan ka roki Allah ya adana maka wannan addu'a, ya ajiye maka ita, sai an zo lahira an yi hisabi, an tattara kayanka, sai a ɗauko wani abu za a kima abin ka ce, "Allah, ai ban san da wannan ba, ai addu'a ka ce da kai lokaci kaza, ita ce na karɓa, amma ga tana tanada maka." Kun ga wannan ma ai yafi kowanne. To ƴan uwa, mu dage, kada ka dinga cewa wai kai ba amsa ba addu'a, kana ta addu'a kai ba addu'a ba, kana so a baka wani lagani yankan wuka. Ba wani lagani yankan wuka, kowanne yankan wuka ne. Imanin ka, yanda ka yadda Allah zai amsa addu'a, haka zaka samu. Ƴan uwa, mu dage mu tsaya wa dare a cikin wannan wata mai albarka. Da wannan nake cewa Allah ka ba mu himma da lafiya da za mu tsaya mu roƙe ka, mu roƙe ka, Allah ka sa mu amsa, Allah ka ɗora mu akan shiriya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin.